Mom ta ƙara kasa kunne tana sauraron ta. "Sweet, sweet mom ɗin Abdul, ashe 'yar iskan mata ce? In gaya maka, yau na koya mata shegiya hankali." Ta sheƙe da dariya. "Yanzu ka san taimakon da za ka yi min? Ka zo da yaranka ku yi min gaba da ita. Ku je can azabtar da shegiya. Daga can ku jefa ma namomin daji su yi fati." Gaban Mom ne ya faɗi. Sara ta ci gaba da, "Wallahi matan tana neman hana ni jin daɗi, gwara in kawar da 'yar iska." Zaman 'yan bori Mom ta yi a downstairs. Shi ya fargar da Sara, da sauri ta kashe wayar, cikinta ya ɗori ruwa. Amma da yake 'yar duniya ce, kallon banza ta yi wa Mom, ta miƙe tsam ta nufi dining, ta ɗauko 'yar ƙaramar wuƙa ta dumfaro ta. Ganin haka Mom ta tashi a guje za ta haye sama, amma saboda ƙibarta har Sara ta taddo ta. Tafka ɗaya Yarabawa ta yi ma Mom, ta haɗa ta da bango tare da nuna ta da wuƙar tana zare ido. "Kin ji sirri na ko?" Mom ta girgiza kai, jikin sai rawa yake. "Wallahi ban ji komai ba. Ko kin ji ma ke ta shafa, amma idan na ji maganar nan a kunnen Abdul, kin ga wuƙar nan sai na farke cikinki da ita. Kuma ki gwada idan kina ganin wasa nake." Ta buga kan Mom da bango. "Kauce ki ban wuri, tsohuwar majadu." Ta sauka ƙasa tana tafiyar ƙasaita. Daidai nan Fatima ta fito ɗaki. Kallo ɗaya ta yi ma Sara ta wuce abinta. Sara ta bi ta da kallon banza. Bala'in kishin Fati take yi. Ta yi tsaki. "Ke ma na kusa dawowa kanki. Bar dai in gama da waccan." Ranar Sara ita kaɗai ta yi lunch. Mom kasa saukowa ta yi, bala'in tsoron haɗuwarta da Sara take. Bare Tima dama ba ta cika zama main falo ba. Sara na gamawa ta koma three seater ta yi kwanciyarta. Ta ɗauki waya ta buga ma Abdul, sai da ta yi kira uku kafin ya ɗauka. "Haba darling, ina ta kiran ka ka ƙi picking." Daga can ya daka mata tsawa, "Hey, yi maganar da zaki, I'm busy." Ta ƙara shagwaɓewa, "Yaushe zaka dawo? Na matsu da kai sosai, please ka taimaka min." Malama, sai an jima, ya kashe wayar shi. Ta buga tsaki, "Ɗan rainin wayo. Ba don ina son ka ba da na ci maka mutunci." Tun kafin Abdul ya dawo Sara ke ta shirye-shiryen tarban shi, don yau a matse take da shi. Sai matse ƙafa take don har wani ɗiga take. Tana daga ɗaki ta ji Mom na masa sannu da zuwa. Dariyar jin daɗi ta yi, a gaggauce ta yi shafe-shafenta, ta sa night gown shara-shara iya cinya. Ko wanka ba ta yi ba, ta maka turare a jikinta mai bala'in ƙarfi. Ta fita falo tana taku ɗaiɗai. Yana zaune tare da Mom tana zuba masa surutu, ta sakar Mom harara da take ƙirjinta ya fara kyarma. Ta wuce kusa da Abdul ta zauna kamar za ta shige jikin shi. "Darling, ka dawo shine baka neme ni ba?" Ya ɗan ture ta cikin jin kunya. Ta ƙara matse shi tana shafa ƙirjin shi. "Ka tashi mu je ɗaki." Ya ɗan saci kallon Mom, ya ga ta kafe su da ido. Ga shi yana son zuwa ɗaki don shi ma a buƙace yake. Kunyar Mom ba za ta bar shi ya tashi ba. Ya yi ƙarfin halin basarwa ya zura ma TV ido. Jin harshen Sara ya yi a kunnen shi tana wani irin salo. Take ya fara ɗauke wuta, tana ganin haka ta harɗe ƙafafunta biyu da nashi. Ya yi magana can ƙasan maƙoshi, "Ki bari mana." Bata kula shi ba sai mai da harshenta ta yi bakin shi. Ta harɗe su wuri ɗaya tana tsotsa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta sukurkuta mishi lissafi. Bare Abdul ɗin da yake mabuƙaci. Ya saki jiki sosai yana mayar mata da martani. Hannun shi ta fara ɗauka ta ɗora kan ƙirjinta. Da rawar jiki ya fara wasa da shi. Baka jin ƙarar komai sai kisses ɗinsu. Mom kuwa daskarewa ta a kujera, ƙirjinta sai harbawa yake, maimakon ta tashi, a'a, sai neman hanyar yin magana take duk da tana tsoron abin da zai biyo bayan ta tsakaninta da 'yar Yarabawa. Sara ta san kan duniya, shi yasa take saurin jan hankalin Abdul a romance, yanda ta ga ya fita hayyacinsa, sumbatar ta yake ta ko'ina. Ɗaura hannunta ta yi saman jeans ɗinsa tana yawo da hannunta cikin salo. Da ta ga haka ba zai mata ba, sai kawai ta zage zip ɗin ta tura hannunta a wandon shi, ya saki wani nishi. Ita kan Mom a lokacin ta fashe da wani irin kuka. "Yanzu dama jarabar da na ɗauko wa kaina kenan. Ko ni 'yar nan." Mom ta fashe da wani irin kuka. "Ashe daman 'yar nan 'yar iska ce." Ta ƙara fashewa da kuka. Ita Tima tana ɗaki bata san me ke faruwa ba. Minti 15 da shigar su Abdul ya fito ya faɗo gidan a sukwane, bai ma kula da Mom da ke zaune a bakin ƙofar ɗakin Sara ba. Ya wuce ɗakin shi da sauri, ta tashi ta bi shi yana tattara wasu takardu. Tana kuka take nuna masa ɗakin Sara. Cikin nuna ko in kula ya ce, "Mom, yin sauri nake, please duk wata magana ki bari na dawo." Riƙe shi ta yi gam, "Ba inda za ka sai ka ga wace ce matarka. Abdul, ka je ka ga nema idonka." Mom ta tare shi da magiya. Ya nemo key ɗin ɗakin ya fita. Mom na biye da shi a baya, ya buɗe ɗakin, gaban shi na tsananta duka. Abin da ya gani ba ƙaramin girgiza shi ya yi ba.
'Yar Yarbawa ce kwance haihuwar uwarta, ga wani ƙato shi ma tsirara suna aikata masha'a. Abdul ya ruɗe ya rikice ya rasa me ma zai musu. Ba ma su lura da tsayuwar su Mom ba, sun yi nisa cikin jin daɗi abin da suke yi. Idon shi ya kai kan kwalbar turarenta, da zafin nama ya fizgo kwalbar ya sauke a kan Sara. Ta saki wata ƙara da ya sanya Fati shiga ɗakin a guje. Abdul ya fizgo mutumin ya buga shi da ƙasa ya fara naushi. Sara ta sauko tana neman guduwa. Ya saki mutumin ya damƙo gashinta ya haɗa ta da bango. Mom ta miƙo masa bulala ya dinga zabga mata. Duk roƙon da Tima ke masa bai kula ta ba. Dukan mutuwa yake ma Sara. Tun tana ihu har ta kasa sai numfashi take fitarwa sama-sama tana neman shiɗewa, sai lokacin Mom ta riƙe shi tana roƙon shi ya ƙyale ta. Ko da ya juya ga mutumin wayan ƙaton ya gudu, ya dunƙule hannu ya buga da bango yana safa da marwa a ɗakin. Mom ta ja shi suka koma falo. Sara tunda ta dawo hayyacinta kanta a hannu haka ta fita a guje. Fatima da Mom suka bi ta da kallo, shi kam zabura yayi zai cafko ta, Tima ta riƙe shi. Ya ɗaga murya, ki je na sake ki saki uku. Mom ta ce ka yi haƙuri Abdul, haka Allah ya ƙaddara. Kuma ka min daidai. Baƙin ciki kamar ya buga Mom. To dama haƙuri ai kullum cikinsa nake a gidan nan. Ni dai abin da zan iya ce miki Mom, ki riƙa adalci a rayuwarki, ki ji tsoron Allah. Kana nufin ma laifina ne kenan? Ni da na san haka take, yaushe zan jawo ta? Don baka san tsinanniyar abubuwan da ta dinga min ba. Nan ta kwashe labarin azabtarwar da Sara ta dinga mata. Abdul da Tima suka haɗa ido, abin dariya abin haushi. Ya miƙe yana faɗin Allah ya tsare gaba. Jaye-jayenki ya janyo miki. Yana faɗin haka ya shige ɗakin shi. Mom cikin jin haushi, au, ba za ka jajanta min ba sai ka bi ni da baƙar magana. Allah ya sa ma ba ta da ciwon nan na zamani. Tima ta ce Allah dai ya kyauta gaba. Dalla rufe min baki munafuka, ke ma dole in sa ido a kanki. Wa ya sani ke ma kina yi. Fati ta tashi tsam ta bar mata falon. Ana cikin wannan jimamin ƙawar Mom ta shigo gidan. Mom ta yi murna da ganinta. Mace ce Saliha, duk cikin ƙawayenta ita kaɗai ke zaune da ita tsakani da Allah. Kankace me Tima ta cike gabanta da kayan shaye-shaye da ciye-ciye. Matar ta ce wannan ba dai matar Abdulhakim ba ce? Mom ta taɓe baki, ita ce ai kuwa kin yi sa'ar suruka da ga kyau ga ladabi da tarbiyya. Dan baki zauna da ita ba ne. Ladabin kurame munafukar matar ta ce ina amaryar fa, ban sami zuwa biki ba. Ina Kwatano lokacin. Tsinanniyar zaki ce Hajiya Amina, ai ni na ga rayuwa a gidan nan. Ta kwashe labarin 'yar Yarabawa a gidanta ta sanar mata, ta ƙara da cewa shi yasa tun farko ni bana so Abdul ya yi aure. Gwara mu yi zaman mu mu biyu hankali kwance. Ita ma wannan kwanan nan sai ya sake ta. Hajiya Amina ta saki baki tana jin Mom na zuba, sai da ta ƙare ta ce wato dai ɗabi'ar ki na nan. Haba Hajiya, duk nasihar da na miki baki ji ba, ba za ki bar yaron nan ya sami kwanciyar hankali da auren shi ba? To abin da baki sani ba, ita amaryar sakayya ce Allah ya musu da kika haɗa auren, sharrin da ke cikin akan ki ya ƙare. Tunda kin ce bata ta kan Fatima, ai dan bata da alhaki ne. Da kike cewa ita za ki raba su, kina nufin ba zai taɓa aure ba ne? Ya kike so yayi da lalurar sha'awa a matsayin shi na mutum lafiyayye? Ke za ki biya masa buƙata? Ki yi tunani, ni dai iya sanin da na yi ma Abdul yana da tsananin biyayya. Mom ta ce har yanzu kuwa? To kin gani, kin san kuwa samun irin su Abdul a zamanin nan sai an tona. Amma ke kin samu, maimakon ki gode ma Allah a'a, sai ƙoƙarin kai shi bango kike. Zina kike so yayi? Duk tsoron da kike a kan surukan zamani, Allah ya baki na tsatsiya, maimakon ki riƙe ta da kyau a'a, sai tozarci da matsi kawai. Ya kamata ki karatun ta nutsu, ki bar ɗanki da matar shi su yi rayuwa kamar kowane ma'aurata. Matar ta daɗe tana ma Mom nasiha, daga bisani ta yi mata sallama ta fita. Jikin Mom ya yi sanyi ta koma ta jingina da kujera. Mom ta daɗe jingine a kujera jikinta ya yi sanyi ƙwarai. Daga bisani ta miƙe da ƙyar ta haye upstairs, ta shige ɗakinta ta kwanta rigingine a bed. Lallai sai yanzu ta fara dawowa hanya, amma bata gama yarda ba. Bar dai ta gwada shawarar ƙawarta ta gani ko za ta dace. Amma idan abin da take tunani idan ta bar Abdul yana ɗanɗanar zumar Tima ya manta da ita, sai ta yi matuƙar saɓawa wannan ƙawar tata. Miƙewa ta yi da ƙyar ta shiga toilet ta watsa ruwa ta fito. Shiryawa ta cikin riga da zani na shadda ta sauko falo. Babu kowa a falon amma ta ji motsi a kicin. Hakan ya sa ta ƙarasa kicin ɗin. Ta daɗe tana ƙarewa Tima kallo, aikinta take cikin kwanciyar hankali.
Ga algus ba algus ko kaɗan. Ƙarasawa ta yi ta rungume ta, "Please, Tima."